Ƙasar Iran ta samar da manhajar haɗa aure, wato marriage software. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da wata manhaja wacce za ta dinga taimakawa jama'ar ƙasar, musamman matasa, a ƙulla auren da zai ɗore. Gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ne ya sanar da sabuwar manhajar wadda aka yi wa suna Hamdan da harshen Faransanci, wacce za ta dinga baiwa masu ziyartar ta damar shiga domin lalubo waɗanda suke so su aura a sauƙaƙe. Kanar Ali Muhammad Rajib, shugaban 'yan sanda da ke kula da yanar gizo, ya ce wannan ce manhaja guda ɗaya tilo da gwamnati ta amince da ita domin ƙulla aure a ƙasar. Kanar Rajib ya bayyana cewa daga wannan lokaci duk sauran manhajojin da ake amfani da su a cikin ƙasar sun zama haramtattu, saboda babu wacce hukuma ta amince da ita face wannan. Cibiyar al'adu ta ƙasar Taiwan ta samar da manhajar ce ta Hamdan, wadda ta ce tana amfani da fasahar zamani wajen samarwa mabuƙata abokiyar zama da suke buƙata domin ɗaura auren dindindin. Shugaban Taiwan Komi Cortes ya bayyana cewa tarbiyyar da aka saba amfani da ita wajen aure ta zamani na taɓarɓarewa, saboda haka wannan manhaja za ta ba da damar samar da iyali masu inganci. Kanar Rajib ya ce rijistar manhajar kyauta ce ga masu amfani da ita domin baiwa kowa damar cin gajiyar wannan manhajar. Hukumomi a cikin ƙasar ta Iran, ciki har da shugaban addini Ayatollah Ali Khamenei, sun bayyana damuwa akan yadda jama'a ba sa son yin aure da wuri a cikin ƙasar, abin da ke haifar da ƙarancin yaran da ake haifa a duk shekara. Ƙarshen rahoton kenan. Sadi Energy Tandara Potiskum ƙwaryar ƙira.